Ka dafa goshinka kaman haka, ka rufe idonka da sassafe lokacin da ka tashi daga bacci. Idan ka yi sallah kafin rana ta fillo, ko lokacin da rana ta fillo kafin ya haura sama, ka dafa goshinka, ka karanta fi samumin wa hamimin, fi samumin wa hamimin, fi samumin wa hamimin, kafa 37. Sau uku ake yi. Wallahi azim, wallahi azim, na rantsi da Allahn Annabi Muhammadu, ko kai shege ne ka zo ka buga wannan sirrin, Allah zai biya bukatanka. Sirri ne na biyan buƙata. Idan kana son ka samu wani kuɗi ne ka biya bukatanka, ko kana so ka yi wani abu ka rasa yadda za ka yi, ko kasuwa kake, kasuwan ya saya, ka yi abubuwa da dama baka samun nasara ko ci gaba, wallahi azim, ka zo ka jarraba wannan sirrin, sai ka yi wa iyaye na addu'a. Domin duk wanda ya buga wannan sirrin, Allah zai raba shi da bakin ciki har abada. Allah zai sa cikin farin ciki, zai sa ka cikin farin ciki. Masoyan mu, masoyan Annabi Muhammadu, al'umma Annabi na faɗin duniya gaba ɗaya, ina so wannan sirrin ta zaga duniya. Ina so in ci arzikin Annabi Muhammadu. Duk wanda ya karo da wannan sirrin, ka samu mutum 15, ka yi sharing, ka tura bidiyon gaba, ka yi liking, ka yi wa Annabi salati a kuma ka ɗauka ka aikata. Wallahi azim, wannan sirrin ko da bara ka ɗauka ka aikata ba, ka yi wa ƴan uwan musulmai, za a samu a cikin ƴan uwa wanda zai ɗauka ya aikata wannan sirrin, sai Allah zai baka lada, ni ma Allah zai bani lada. Allah ya hada mu da kai a gurin lada. Ƴan uwa, wannan sirrin ba sirrin wasa ba ne. Wallahi azim, da ka san girman wannan sirrin, da ka san girman wannan sirrin, za ka sha mamaki. Amma ka ci arzikin Annabi Muhammadu, na ba masoyan Annabi na faɗin duniya gabaki ɗaya, ku ɗauka ku aikata. Ga wayanda an jefe su, ana maka kambun baka, ba a son ci gabanka, ko rariyar hannu yake damunka, kana neman kuɗi, kuɗi baya zama a hannunka. Ɗan uwa, wannan haɗin sabulun da nake maka bayani, farin duguji, ko jifanka ake yi, ko kambun baka, duk jifa mai jifa idan ya jefe ka zai koma kansa. Yana warware asiri. Daga ranar da ka fara wanka da shi, insha Allah, ko ya kai shekara nawa a jikinka, kambun baka ko sihiri, yana lalata sihiri, yana lalata kambun baka, yana jawo farin jini da ɗaukaka. Wallahi azim, sai ka samu ludufi daga taskar Allah. Allah zai baka ludufi, arzikin da bai taba yankewa ba. Mun yi bayani yadda ake hada sabulu na yan uwa. Duk wanda yake son ya hada, babu bakin ciki, babu hatsara, babu kyashi, kowa ya je ya hada, ya fara wanka da shi. Abin da nake so in gaya muku, ba a amfani da shi a bandaki. Ka samu guri mai tsarki kai wanka da shi. Insha Allah, wallahi alazim, ko kai waye ne, sai ka samu arziki, ko da sila ko babu sila, ko da dalili ko babu dalili, albarka Annabi Muhammadu dan gatan Allah, Allah zai baka arziki. Idan kuma ba za ka iya hadawa ba, muna da hadidi, akwai lambobin mu akan profile. In kana buƙatar hadidin sabulu, ka kira wakilin mu ko kuma ka yi magana lambobin mu da yake kan profile. Za ka iya kiran mu, za ka iya.